Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, yau muna ranar Laraba kenan, 24 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda yake daidai da 3 ga watan April shekara ta 2024 miladiya. Yau insha Allahu za mu ci gaba daga aya ta 167 a cikin Suratun Nisa'i. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا. Mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da amsa akan manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yayin da Yahudawa suke tambayarsa meye shaidarsa akan shi annabin Allah ne. To Allah ta'ala ya tabbatar ko kowa bai shaida ba, to lallai Allah ya yi rantsuwa ya ce innaka laminal mursalin tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Wa yaqul lazina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahida. Allah ya ce lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. To Allah ta'ala ya tabbatar da aikowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saukan masa Alƙur'ani da ilimi. Lallai dukkan ilimin duniya Allah ya tattara shi a cikin Alƙur'ani mai girma, sai dai in iliminka bai riski wurin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mashi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. To kuma Allah ta'ala ya yi mana, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, kuma ya yi bayani gwargwadon yanda za a iya ɗauka kuma a biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da shi. To kuma Allah ya tsoratar cewa wanda suka kafirce wa duka ayoyin nan, da wanda aka ji su da wanda aka gansu duka, to lallai sun yi ɓata, ɓata kuma manisanciya. To sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara dawowa da wata siffofin bayan na kafirci, ya ce innal lazina kafaru, lallai wanda suka kafirta, wa zalamu, kuma suka yi zalunci, lam yakunillahu liyaghfira lahum, lallai basu zamo Allah zai gafarta masu ba, wala liyahdiyahum dariqa, Allah ba zai shiryar da su hanya ko tafarki ba wanda tafarkin nan za su tsira a ciki. Domin kuwa wanda duk ya kasance ya ɓata, to kafin ya je inda za ya, lallai sai an nuna mashi hanyar da zai bi. To wanda ya kasance ya yi zalunci, zaluncin nan ko nau'i nau'i ne da yawa. Akwai ayar da take cewa inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma.
Sannan kuma akwai hadisai da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaquz zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku nisanci zalunci domin zalunci duffai ne a ranar alƙiyama. Zaluncin bawa da kansa, ko ya zalunci kansa ta hanyar saɓon Allah, ko ya zalunci ɗan uwansa ta hanyar a cuta mashi ta wani fuskoki da dama, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi na ƙwarai shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. To zaluncin nan wanda Allah ta'ala baya gafarta shi shine mutum ya zalunci bayin Allah. Babban zalunci a cikin bayin Allah shine ka raina janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ka riƙa izgilanci da shi. To lallai wannan babban zalunci ne wanda Allah subhanahu wata'ala baya karɓar uzuri a cikin shi. Yana cewa qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Shin akan Allah ne da ayoyinsa da manzanninsa kuke isgili, kuke wasa da su? To Allah ya ce babu sauran uzuri, kun kafirta bayan kun yi imani. Saboda haka wanda ya kasance ya yi wannan, ya ɓace bayan ya zalunci kanshi kuma ɓata manisanciya. Allah yana cewa man yudlilillahu falan tajida lahu waliyan murshida. To ba zai samu waliyin Allah, masoyin Allah wanda zai jiɓinci lamarin shi ya shiryar da shi zuwa ga Allah ba. Domin shiriya mataki-mataki ce. In aka shiryar da kafiri ya shigo musulunci, to an kira shi kenan udu ila sabili rabbika. To daga nan an kira mutum kuma ya koma zuwa ga Allah, shine hanya ta ɗariƙa, wudu ila rabbik. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba zai shiryar da shi wani tafarki ko hanya ba, ma'ana inda zai samu rahama ko ya samu saduwa da Allah. Ba wata hanya illa ɗariƙa jahannama, sai dai hanyar da za ta kai shi jahannama. Allah ya tsare mu. Wa kana zalika alallahi yasira. Yin haka a gurin Allah, musulmi ya zalunci kanshi, ya saɓa wa Allah ko ya saɓa wa umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya raina wani abu na janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya riƙa izgili da wasu ayoyin Allah subhanahu wata'ala, to Allah ta'ala ya ce tunda har bai ji nauyin yin haka ba, to a gurin Allah shi ma mai sauƙi ne ya jefa shi a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله عليما حكيما.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله عزيزا حكيما. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu cewa wanda duk ya kafirce wa Allah, imma kafirci ne na butulci na istihza'i da ayoyin Allah da janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai Allah ba zai shiryar da shi a ɗariƙa ba. Kaga lallai abin da ke ɗariƙa shine zikirin Allah. Hanyoyi guda uku ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya shata su a cikin Alƙur'ani. Akwai hanyar da take wajibi ne musulmi ya bi ta, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili, cewa wallahu yad'u ila daris salam Lallai hanyar da za ta kai mutum zuwa aljanna wajibin musulmi ne, Allah ya ɗora shi a kai ya bi. Sannan kuma hanyar da za ta kai mutum wuta, Allah yana cewa ita wuta uiddat lil kafirin, ban shirya ta dan kafirai ba. Wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, ku nisanci wuta, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kanku daga wuta wadda ba dan ku na shirya ta ba. To sai ita kuma gaba ta ukun ya ce wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba, ko man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Ita kuma hanyar da za ta kai ka gurin Allah, sai Allah ya ce idan kana so, in ka ga dama. Wannan wadda za ta kai ka aljanna an gaya ma dole ka yi. Wannan wadda za ka kiyaye kanka daga wuta a matsayinka na musulmi dole ka kiyaye ta. Ita kuma wadda za ta kai ka wurin Allah, sai Allah ya ce in ka ga dama, in kana so, ya baka shawara. To inda za a bi ta shine ya ce wazkur isma rabbika bukuratan wa asila. Ka riƙa ambatan Allah safiya da maraice. To shine hanyar da ta tabbatar maka da cewa ɗariƙa hanya ce wadda ake zikiri, istighfari, salati, hailala, wanda mutum zai riƙe bisa alƙawari da'iman, ba zai aje ba har zuwa rayuwar shi. Kullum yana cikin ambaton Allah a kowane lokaci. Kullum yana cikin wanka daga zunubi, ma'ana kai kayi laifin safe kayi istighfari, kayi laifin maraice kayi istighfari. Matuƙar baka haihayewa a haƙoƙin bayin Allah, to lallai kai ɗin nan wanda ka riƙe istighfari da salati da hailala, to lallai kana tare da shiriyar Allah kuma kana tare da rahamar Allah a kowane lokaci. To sannan Allah ya kirawo mu yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fifikon aiken shi da aiken dukkan annabawa kenan. Annabawan Allah gabaki ɗayansu babu wanda aka aiko zuwa ga dukkan duniya sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. Zaka ji inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum huda wa ila thamuda akhahum saliha, da sauran duka annabawa da Allah ya aiko su. To lallai zaka ji iyakar bakin jama'a su ne kaɗai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka ce ya ku mutane, lallai ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ku dukkanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan zamowarka rahama ga dukkan talikai. Kowane abin halitta wanda ba Allah ba to alam ne, saboda haka rahamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shafe shi. To don haka ya kirawo mutane ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumur rasulu, haƙiƙa babban manzon nan wanda kuka riga kuka san shi. Tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi a zamaninsa, ya yi ta faɗin cewa zai zo bayan ya yi alƙawari da annabawa, iza qadallahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Lallai tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, duka annabawa an sanar da su cewa Allah zai aiko shi. Duk wanda ya riska a zamaninsa to lallai ya aje annabci da manzancinsa ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Allah ya aiko cewa qad ja'akumur rasulu, wannan manzo wanda kuka riga kuka sani. Kuma Allah ya rubuta siffofinsa da dukkan halayensa ma da siffofin duka an faɗa a cikin littattafan da suka gabata, Attaura da Linjila. Har Allah yana cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Saboda kasancewar an saka siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajojinsa a cikin littafin su, sai ya kasance ma in suna neman biyan buƙata suna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zo. To lokacin da ya zo, saboda hassada da ƙiyayya da rashin rabo, Allah ya tsare mu, sai ya kasance sun kafirce, sun nuna cewa ba shi ba ne wanda suka sanin.
Suke goggoge siffofinsa da Allah Subhanahu wata'ala ya aiko a cikin littattafansu. Saboda haka Allah ya ce qad ja'akumur rasulu, haƙiƙa babban manzon nan wanda kuka riga kuka sani ya zo fa, fa aminu khairan lakum, ku yi imani da shi shine alkhairi a gare ku. Idan kuka yi imani da shi, lallai Allah Subhanahu wata'ala zai maku alkhairi. Imanin ku da shi shine alkhairi a gare ku. Fa aminu khairan lakum wa in takfuru, amma idan kuka kafirce masa, fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, ku sani lallai Allah shine yake mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasai. Dan ku 'yan tsirarun mutane da aljannu sun kafirce wa Allah, to ba za ku cuta wa Allah ba, ba za ku naƙasa Allah ba da komai. Domin ya mallaki sama da ƙasa da abin da ke cikinsu duka nashi ne, shi ya halicce su, bayinsa ne kuma mulkinsa ne baki ɗaya. Saboda haka ya ce fa wa in takfuru fa inna Allaha ma fis samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Lalle Allah ta'ala gwani ne kuma mabuwayi a cikin dukkan ayyukan da yake zartaswa.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. Allah Subhanahu wata'ala yana kiran ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, cewa la tagalu fi dinikum, kar ku ƙetare iyaka a cikin addininku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku faɗi wata magana wadda ba gaskiya ba tare da Allah, ma'ana kar ku yi wa Allah ƙarya. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, lallai abin sani dai kaɗai Annabi Isa alaihi salam a ɗan Maryamu, rasulullah, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Wa kalimatuhu alqiha ila Maryama, kuma kalma ce ta Allah da ya jefa ta zuwa ga Maryam. Wa kalimatu alqiha ila Maryama wa ruhun min, kuma ruhi ne daga Allah. Fa aminu billahi wa rusuli, ku dai ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah. Fa aminu billahi wa rusuli wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah uku ne. Intahu khairan lakum, ku hannu daga yin haka shine alkhairi a gare ku. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, idan innamallahu ilahun wahid, lallai Allah Subhanahu wata'ala ubangiji ne guda ɗaya. Subhanahu ay yakuna lahu walad, tsarki ya tabbata gare shi ya kasance kun jingina wa Allah ɗa, ma'ana Allah ya ɗaukaka daga zamowa yana da ɗa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, Allah shine wanda yake mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasai. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila.
A haƙiƙa Allah ya isa ya zamo madogara. A tun farko Allah subhanahu wata'ala kum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ara mashi wasu sunaye daga sunayensa a gwargwadon yadda zai iya ɗaukar madadinsu a sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa Allah ta'ala shine hayyu, shine qayyumu. To a cikin wa'innan sunaye kowane harafi na farko Allah ta'ala ya haɗa ya zama haƙƙu. To don haka wannan suna haƙƙu Allah ya ba da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akumur rasulu bil haqqi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da gaskiya. Alhaqqu min rabbikum shine alqur'ani. Huwa alladhi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqqi, Allah shine ya aiko a manzansa da bilhude da shari'a wa dinil haqqi da addini na gaskiya. Sannan kuma Allah yana cewa wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine gaskiya. To duka gaskiyan nan guda huɗu ta Allah subhanahu wata'ala, da gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gaskiya ta Alƙur'ani, da gaskiya ta addinin Musulunci, to dukkansu abin da duk suka tabbatar gaskiya ne. To in duk duniya sun haɗu sun ce ba haka ba ne, to lallai duniya ta yi ƙarya. Idan kuma wannan gaskiya guda huɗu ta tabbatar da cewa wannan abu ba gaskiya ba ne ba, to lallai dole ne kowa da kowa duka duniya su ɗauka a hukuncin da wannan gaskiya ta tabbatar. To saboda haka Allah ya ce Ahlul kitabi a la taqulu alallahi ghairal haqqi illa alhaqqi, kar ku faɗi wata magana wadda ba ta gaskiya ba dangane da Allah ta'ala. To lallai Ahlul kitabi an faɗi masu wannan, kuma ana magana da mu ma da aka ba mu babban littafi Alƙur'ani. Kar ka sake ka faɗi wata magana ka jingina ta ga Allah ka san kuma ba gaskiya ba ce. To inda take ɓance a gare su waɗanda suke nasara, waɗanda suke a ɗayanta suke karkasa Allah subhanahu wata'ala bayan ɗayantuwarsa, suna cewa innamal, Allah ya ce innamallahu ilahun wahid, ku sani lallai Allah Ubangiji guda ɗaya ne. In ta wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah uku ne, domin a cikinsu akwai waɗanda suka ɗauka cewa Annabi Isa shine Allah, akwai wanda suka ɗauka mahaifiyarsa Saida Maryam ita ce Allah, akwai wanda suka ɗauka kuma cewa Allah alloli guda uku ne, da Allah babba a'uzu billahi can bakinsu, Annabi Isa shi ma suna kiran shi Allah, sannan Saida Maryam suna kiranta Allah. To duka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata su. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Haƙiƙa babu wani abun bauta sai guda ɗaya shine Allah. Allah ya ce in tahu khairul lakum, ku hannu daga faɗin cewa Allah subhanahu wata'ala guda uku ne, shine mafi alkhairi a gare ku. Innamal masihu Isa bana Maryama rasulullah, lallai Annabi Isa ɗan Maryam manzon Allah ne. Tun ranar da aka haife shi, a Saida Maryam da ta yi ishara yadda Allah ya mata wahayi ya ce inni Abdullahi atiniyal kitaba wa ja'alani nabi'a. Ya faɗi shi ba Allah ba ne, shi bawan Allah ne. Asali ma bayin Allah managarta, manya-manyan bayin Allah, abin da ya fi masu daɗi su ne a kira su da suna bayin Allah, shine sunan da suka fi jin daɗi. Musamman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗi Allah ya kira shi da suna bawansa. Zaka ji yana cewa subhanalladhi asri bi abdihi, yana cewa alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, yana cewa tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, yana cewa innahu lamma qama Abdullahi. Duka sunaye ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya ji daɗi, domin ya fi jin daɗi a kira shi da bawan Allah. To saboda haka Annabi Isa bawan Allah ne.
Ba Annabi Isa ba, dukkan abin da Allah ya halitta. Yana cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai to lallai bai zo ba face bawa ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Babu wani abin da za a ce gashi Ubangiji ne tare da Allah subhanahu wata'ala. A wani wuri yana cewa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn inna ma huwa ilahun wahid. Kar ku riƙi cewa Ubangiji abin bauta guda biyu ne, a'a, Allah guda ɗaya ne shi kaɗai. Law kana fihi ma alihatun illallahu la fasadata. Da duniyan ma Allahn guda biyu ne, to lallai da ta ɓaci, wani zai yi mulki? A gari ɗaya ma ba a sarki biyu, ba a shugaba biyu a lokaci ɗaya, balle kuma a mulkin Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka Allah ya ce innamallahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da ke sammai da ƙasai dukkan su na Allah ne subhanahu wata'ala. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqiha ila Maryama wa ruhun min. Lallai Annabi Isa ɗan Maryam manzo ne da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, kuma kalmar Allah ce, kuma ruhi ne daga gare shi. A zamanin Haruna Rashid yana mulki, sai ya kasance yana da wani likita wanda shine likitansa daga cikin Yahudawa. To sai ya kasance shi wannan likita dai ba musulmi ba ne, amma dai a cikin Nasara ba musulmi ba ne, amma shi a Haruna Rashid yana kwaɗayin wannan likita ya zamo ya musulunta. Har ya kai dai ya buɗe baki ya ce mashi, ni kau ina so ka shiga musulunci. Sai ya ce eh, amma dai akwai ayar da ta hana ni in shiga musulunci har yanzu. Ya ce wace aya ce? Sai ya ce to abin da ya sanya ita ayar ta tabbatar da abin da ni ma nike a kai. To tunda addinin naku ma ya faɗi cewa Annabi Isa alaihi salam ɗan Allah ne, to ai kaga tunda ni ma a kai nike ba sai na dawo ba. Sai ya gaya mashi me ayan take cewa, sai ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqiha ila Maryama wa ruhun min. Sai ya ɗauka wa ruhun minhu, shi Annabi Isa ruhi ne daga Allah. To shine sai ya ce to ai a'udhu billahi, can a fassaran bakin shi, to ai yana nufin ɗan Allah ne kenan. In an ce abu kaza daga wuri kaza yake, to wani juz'i ne kenan, wani sashe ne daga gare shi. Sai ce to tunda dai haka ne, shi ya sanya bai karɓi musulunci ba. Sai Haruna Rashid ya firgita, hankalin shi ya tashi, ya ce mashi to duk da haka da dai za ka shiga musulunci, na yi alkawari zan maka kaza, zan maka kaza na alheri. Sai ce ni dai ka ji abin da na tsaya a kai. Nan da nan ya tara malamai ya ce to ga shubhar da wannan yaro likita ya zo da ita, ina za a samu amsa? Sai aka ce akwai wani malami masanin Alƙur'ani wanda ya zo baƙo ne a garin, saboda haka a je a same shi. Aka kirawo shi, aka zo aka tambaye shi, kaji kaji shubhar da ake fama da ita, ya za a yi a warware? Sai ya ce to a yanzu dai Allah ne ya ƙaddara za a tambaye ni, amma ban san ansar da zan bayar ba, amma na maka alƙawari ba zan ƙara cin abinci ko abin sha ba har sai na roƙi Allah ya fahimtar da ni a amsar da zan bayar akan wannan shubhai. Don haka zan shiga ɗaki ku kulle ni har sai lokacin da Allah ta'ala ya bayyana mani da ansar da zan ba da. Ya shiga cikin ɗaki aka rufe shi, ya fara karanto Alƙur'ani tun daga farko har sai da ya zo Suratul Jathiya. Sai ya zo kan ayan nan da take cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Yana karanta kowace aya yana lura da me take faɗa, meye ma'ananta, ina ta nufa, har Allah ya sa ya zo a wannan aya cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Ai Allah ta'ala shine ya hore maku abin da ke cikin sammai da ƙasai duka daga gare shi. Ai yana zuwa nan maza maza ya tashi ya ce ku buɗe ni, ku buɗe ni, na samo ansa. Aka buɗe, Aka tambaye shi, ya ce to a kira wanda yake faɗin cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Aka kirawo shi, ya ce to in haka ne, ai nan ma Allah Subhanahu wata'ala yana cewa wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, ya hore maku abin da ke cikin sammai da ƙasai duka daga gare shi. To yanzu in dai wannan ma'anan ka ɗauka a can, to a nan ma kalma ita ce. Don haka mu dukkan mu nan mun zama 'ya'yayen Allah kenan. Shi Ƙur'ani abin da yake magana da ilimi da manufa, sannan kuma ba kaɗai da kaifiyar Larabci ɗaya ake fassara shi ba. Saboda haka wannan bawan Allah likita ya saurara, ya ji an karanto wannan ayi jami'an min da kuma ruhun min, ya tabbatar cewa sammai da ƙasai baka taɓa jin wanda ya ce 'ya'yan Allah ba ne ba, balle abin da ke cikinsu, sai Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka nan take sai Allah ya sanya imani a zuciyar shi, ya karɓi musulunci sanadiyar ganin wannan aya da aka kawo. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ba ɗan Allah ba ne. Girman Allah da buwayarsa ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa. Ɗa a gurin halitta mu mutane daraja ce, girma ne, taimako ne. Amma a gurin Allah Subhanahu wata'ala ƙasƙanci ne da kuma komawa baya. Allah ta'ala yana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kaɗai yake, bai haifa ba, ba a haife shi ba, babu wani abin da yake kama da shi. A hadisul qudusi Allah yana cewa kazzabani ibn adama wa shatamani, ya ce ɗan adam ya zage ni kuma ya ƙaryata ni. Yace ƙaryata nin da Allah ya yi da yake cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, wane ne wanda zai raya wannan ƙasusuwa bayan sun rididdige? Ma'ana wanda yake ganin cewa Allah ba zai iya rayar da matattu ba bayan sun mutu, to wannan duk wanda ya riya wannan ya ƙaryata Allah. Sannan sai yake cewa wa shatamani Ibnu adama, ɗan adam ya zage ni, zagin da ya mani da yake cewa ina da ɗa. Saboda haka yakadu samawa ce ta faɗarna min fawqihin, yakadu samawa ce ta faɗar min watan shaqqul ardu wa takhirul jibalu hadda an da aulin rahmanu walada. Idan aka ce Allah yana da ɗa, to lallai da sama da ƙasa za su kyakkece saboda munin wannan magana da aka faɗa. Subhanahu an yakuna lahu walad, Allah ya tsarkaka a ce yana da ɗa. Lahu ma fis samawati ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Da sammai da ƙasai a dukkan su na Allah Subhanahu wata'ala ne. Allah ya ƙara mana imani.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. Allah Subhanahu wata'ala ya tabbatar da shaidar cewa lalle Annabi Isa alaihi salam bai taɓa ƙyamar a kirawo shi Abdullahi ba, domin yana cewa lan yastankifal masihu an yakuna Abdullahi, har abada Annabi Isa bai taɓa jin ƙyamar ya kasance bawan Allah ba. Wa man an yakuna Abdullahi walal mala'ikatul muqarrabu, haka kuma mala'iku ma da wasu suke riyawa 'ya'yan Allah ne, ba su taɓa jin cewa suna ƙyaman a ce musu bayin Allah ba. Lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi, wanda duk ya ƙyamaci a ce shi bawan Allah ne Annabi Isa alaihi salam, wa yastakbir kuma ya girman kai, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a.
Haƙiƙa Allah Subhanahu wata'ala zai tattara su baki ɗaya zuwa gare shi. Saboda haka Allah Subhanahu wata'ala bai taɓa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Fa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fayaziduhum min fadli wa ammal ladhina stankafu wastakbaru fayu'azzibuhum azaban alima wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Wa'innan wa'inda suke riƙon cewa Allah Subhanahu wata'ala yana da ɗa ko kuma Annabi Isa alaihi salam ɗan Allah ne, Allah ya alƙawari lallai zai tara su a gabansa ranar alƙiyama. To wanda fa ammal lazina amanu wa amilus salihati, amma su wa'inda suka yi imani na gaskiya suka yi aiki na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, lallai Allah ta'ala zai cika masu ladaddakin su, wa yaziduhum min fadli, kuma ya ƙara masu daga falalarsa, cewa Allah zai shigar da su aljanna, Allah ta'ala zai azurta su da ganin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fil jannati ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala qadara ala qalbi basharin qat. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa ganinsa ba, akwai abin da kunne bai taɓa jin labarinsa ba, akwai abin da bai taɓa faɗawa a cikin zuciyar wani mai tunani ba. Saboda haka Allah, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa in kun so sai ku karanta fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. A rai bata san abin da Allah ya tanada mata ba aljanna na daga abin da zai sanyaya idanuwa. Saboda haka 'yan aljanna Allah ta'ala yana ba su falalarsa da rahamarsa. An ce falalarsa daga ciki Allah yana azurta su da ganin Allah gwargwadon kowa matsayinsa da ganawarsa da Allah a duniya, a gwargwadon tafiyarsa zuwa fada Allah a daga cikin aljanna. Wasu suna zuwa aljanna gwargwadon sallolinsu guda biyar, ma'ana sau biyar a wuni. Wanda kuma suke munajati da Allah bayan farilla suke yin nafilfili, to su ma gwargwadon yawan zuwan su munajati ga Allah, gwargwadon yawan su fada Allah idan sun shiga aljanna. A wanda su kuma suka zama cewa Allah ya ambata su walladhina hum ala salatihim da'imun, su kullum a cikin sha'anin sallah suke, to su wa'innan da'iman suna cikin fada Allah. Yana cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir ar-rahman. To saboda haka Allah ya ce wa yaziduhum min fadli. Wa ammal ladhina stankafu, su ko wa'inda suka yi yin kyaman a cewa Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, wastakbaru suka yi girman kai, a fa yu'azzibuhum azaban alima, Allah zai azabtar da su da azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, ba za su samu wani wanda zai taimake su ba ko wani masoyi da zai tsaya masu ya ƙwace su a gurin Allah. Allah ya tsare mu. Kamar yanda a wasu daga cikin ahlul kitabin suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kana zagin Allah mu, ma'ana kana zazzagan mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su ya yake zagin su, sai suka ce ai da yake cewa Annabi Isa alaihi salam Abdullahi, in sun ya ce mashi bawa, to su a ganin su an zage shi an kaskantar da shi. To saboda haka Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Allah baya da ɗa, baya da mata. Allah kuma babu wani Allah da za a ce gashi shi ma abin bauta ne tare da Allah ta'ala.
Kowa da komai na duniya da lahira duka bayin Allah ne. Tauhidi shine kaɗaita Allah a cikin kowane aiki na bauta. Allah gafarta mana.
جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubina. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane dukkanku, qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa dalili ya zo muku daga Ubangijinku, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Burhanun min rabbikum shine Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi mu'ujizozi wanda shi shine haƙiƙanin mu'ujiza, wanda Allah bai taɓa halitta da ƙiran kowane irin abin ƙerawa wanda ya kai daraja da ƙima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabawa da yawa Allah ya aiko su, sannan ya ba su mu'ujiza wadda za ta tabbatar da su daga Allah suke, kuma wannan mu'ujizar ta gajiyar da wani wanda ba su ba, kuma wannan mu'ujizar za ta nuna ta jawo hankali zuwa ga cewa lallai Allah ne yake tare da shi wanda ya ba da mu'ujizar nan. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu'ujizozinsa da yawa suna tare da shi. Misali, Annabi Musa alaihi salam, mu'ujizan da Allah ya bashi da mutanensa lokacin da suke a cikin ɗimuwan nan, sun roƙi Allah ne, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Abinci ne ake shiryo masu da zuma wanda suke sha da kuma gasasshen nama na tsuntsaye. Za a saukan masu su ci su ƙoshi su sha ruwa bayan Annabi Musa ya bugi dutse, ruwa ya ɓulɓulo, kowace jama'a sun san idon ruwan da za su je su sha ruwa. To saboda haka wannan shine burhanin da aka ba Annabi Musa alaihi salam daga ciki. Sannan an ba shi sanda, fa alqi asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Zai yadda sanda a ƙasa, nan take za ta koma macijiya wacce take tsoratar da masu sihiri. Sannan kuma shine wanda aka bashi ya saka hannun shi a cikin rigarsa sai ya fito da shi yana haske, ba hasken da zai iya cutarwa ba ko kuma ya ƙona. Duka wannan burhan dalili ne na mu'ujiza da aka bawa Annabi Musa alaihi salam. Haka shi ma Annabi Isa alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya bashi mu'ujiza wanda ya rayu duk rayuwarsa saboda tsaba zuhudu da kuma amsuwar addu'ar da aka yi masa zai tashi al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa mallakar gida a rayuwarsa ba zaman da ya yi a duniya na shekara 33. Sannan bai taɓa mallakar wani kayan amfani ba. In an tambaye shi ina ne ɗakin shi, ya ce kogon dutse. A menene shimfiɗarsa? Ƙasa. Menene ina kwanon amfanin shi ko kwanon wanka? To abin da yake alwala da shi shine kaɗai yake mallaka. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam mu'ujizan da Allah ya bashi shine wa tubri'u lakmaha wa labarasa wa tuhyil mauta bi iznillah. Yana warkar da makahi, yana warkar da kurame, yana warkar da masu ciwon kuturta. Kuma Allah ya bashi bi iznillah ya tada matattu. Duka wannan mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizozin Annabi Isa alaihi salam. Haka kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, daga cikin mu'ujizar da Allah ya mashi, Shine aka wurwura shi aka jefa shi cikin wuta. Amma Allah Ta'ala bai yadda wutan nan ta ƙona shi ba, ya ma zauna a cikinta zama na aminci. Yayin da Allah yake cewa ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haka kuma Annabi Nuhu alaihi salam an ba shi mu'ujizar da ya yi shekara da shekaru wajen shekara 1000 ko fiye, wa arsalnahu ila mi'ati alfi naw yazidun, amma ba a taɓa ganin alamar tsufa a jikin shi ba a Annabi Nuhu alaihi salam, da kuma sirrin da aka ba shi na ƙera jirgin ruwa. Haka kuma a dukkan annabawa Allah Subhanahu wata'ala ya ba su mu'ujizozi, kamar Annabi Salihu shine aka ba naqatu Salihu, wadda Allah Subhanahu wata'ala ya sanya take bi gida-gida tana ba da nono, ita kuma a barta ta sha ruwa. Allah ya ce hazi naqatullahi lakumu aya fazaruha takul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakuzakum azabu yawmin alim. To saboda haka kowane annabi akwai mu'ujizan da Allah Ta'ala ya bashi, amma mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujizarsa ta kere ta kowa. A cikin gabansa baki ɗaya mu'ujiza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hannunsa ne ya ibi ƙasa a wajen yaƙi yayi jifa. Allah Ta'ala ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allaha rami. Yayin da kai jifa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ne kai jifa ba, Allah ne yayi. Sannan hannunsa ne har wa yau zaka gaisa da shi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wata'ala ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Lalle wanda suka yi mubaya'a da kai da hannayensu, to lallai hannun Allah ne bisa hannunsu, yadullahi fawqa aydihim. Hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ake gani ƙarara, amma Allah ya ce hannunsa ne wannan. Kaga ya isa girma, ya isa mu'ujiza, ya isa dalili na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyarsa mu'ujiza ce, burhani ce. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa ma kadhabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zuciyarsa bata ƙaryata abin da ta gani ba, kuma bata shiga cikin firgici ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yayi Isra'i da shi a cikin abin da bai kai dare ba, bai kai ba dukan daren ba ne aka ƙaras a cikin tafiyar da shi da aka yi, aka wuce sammai bakwai, aka wuce Sidratul Muntaha, aka wuce kowa da komai, aka kai shi inda ba kowa kuma ba komai sallallahu alaihi wasallam. To Allah Ta'ala ya nuna mashi abin da ya nuna mashi, yana cewa ma kazabal fu'adu ma ra'a ma zagal basar wa ma daga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan shi bai shishige ba, sannan kuma abin da ya gani shi ya gani sallallahu alaihi wasallam. Sannan hancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine zamaninsa yana zaune tare da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ina jin shashsheƙar numfashin Allah a Yaman. Lallai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka saurari a wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu yamaniyun, ya ce imani yana Yaman. To don haka ashe wani babban bawan Allah ne mai tsaba biyayya wa mahaifiyarsa, shine Uwaisul Qarani. Yana can yana hidimta wa mahaifiyarsa. Allah ya haska wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana da rai, bai zo lokacin ya zama sahabi ba, amma ya riski Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu lokacin da Sayyidina Umar manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su siffofin wannan bawan Allah Uwaisul Qarani. Duk sanda ya je zai yi tambaya akwai mutanen Yaman, ai a duba wane mai kama kaza, wane mai kama kaza, har Allah ya haɗa su da shi a Uwaisul Qarani. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya haɗu da shi, yake cewa dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana in mun haɗu kai mana addu'a. Ka duba ka ga girman Sayyidina Umar radiyallahu anhu, amma a ce wani ya mishi addu'a, to shi wanin ya yake? Ka san babban mutum ne.
Kuma abin da aka yabe shi da shi, mutum ne mai tsarkin zuciya, mai tsananin biyayya wa mahaifiyarsa. Girman biyayyar da yake wa mahaifiyarsa ne ya kai shi wannan muƙami na walittaka, wadda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga inda yake a Madina yana cewa yana jin shashshaƙar a numfashinsa. Don haka Uwaisul Ƙarani shi kuma saboda a wannan haske da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake gaya wa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa kuma ba ku ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, inuwarsa kuka gani. Sayyidina Umar da sauran sahabban da suke a gurin suka hankalinsu ya tashi, a ce kaman su suka yi hudda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka aura masa 'ya'yansu, sannan ya auri wasu daga cikin 'ya'yansu, suka yi yaƙi da shi, suka yi sallah da shi, suka ci abinci da shi, duk a ce inuwar shi ce suke gani. A lallai akwai tashin hankali. Lallai a Uwaisul Ƙarani sai ya sassauta masa ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, la ya arifu haqiqati gaira rabbi, ai babu wanda ya sanni haƙiƙanin sani na sai Ubangiji na. Don haka sai suka gane cewa abin da Uwaisul Ƙarani yake nufi, duk wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dai ga ɗan abin da ya gani, amma sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gane shi duka sai dai Allah subhanahu wata'ala. A sannan daga cikin burhan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutumin da ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba saboda tsarkinsa da tsaftarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya halicce shi halittar da ba a taɓa ganin irin wannan halittar ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce qad ja'akum burhanun min rabbikum, a ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Haka Alƙur'ani duk yanda yake ya riga ya zama kiyayayye a gurin Allah. Yana cewa Ƙur'ani na ajamiya, ya ce mun saukar da Alƙur'ani nan da harshen Larabci ba ajami ba. Saboda haka Allah ya ce ya kiyaye gabansa da bayansa. Alƙur'ani la yatihil baɗilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Alƙur'ani babu wani a ƙarya ko wani abu mara kyau da zai shiga cikinsa ko ta gaba ko ta baya ba a gane shi ba. Lalle Allah yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani kuma mu ke kiyaye shi. Saboda haka mu'ujiza Alƙur'ani wanzajjiyar mu'ujiza ce ila yawmil qiyamati. Kullum aka karanta shi zaka ji sabo ne, kullum aka karanta shi zaka ji akwai ilimin da kake ƙara ƙaruwa a cikinsa ko da baka gane fassarar shi ko kai ke karantawa. A saɓanin labarai ko wasu abubuwa da zaka karanta, ya ishe mu Fatiha, kullum mai sallah sai ya karanta ta alal aƙalli sau 17 a cikin sallolin farilla, banda nafila misali. To amma baka taɓa jin yau ana karanta Fatiha ka ji ka ƙoshi ko ka gimsu da jin karatun saboda ka saba ji, ka saba maimaita shi ba. Saɓanin a ce wata ce ta jiyo wani labari ko ta kallo wata dirama ta wani fim, ta zo duk sanda kuka haɗu za ta baki labari, ai diraman nan ta wuri kaza, kina ma ganin ta sai ranki ya ɓaci, zaki ji kawai kin tsane ta, kin san labari ɗaya ne take da shi za ta baki. Amma Ƙur'ani mu'ujiza shi kullun sabo yake, kullun aka karanta shi kana ƙara jin daɗi, ka ƙara jin natsuwa ta riske ka. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce burhanun min rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun saukan maku da Alƙur'ani haske ne kuma bayyananne. Saboda haka Alƙur'ani haske ne, Allah ta'ala ya kira shi da sunaye da yawa a cikin Alƙur'ani. A yawan sunaye yana nuna ma darajar abin da aka ambata ɗin. Allah ba mu albarka Alƙur'ani. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya amfanar da mu, kurakuranmu Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya biya buƙatunmu, ya biya buƙatunsu na alkhairi duniya da lahira.
Allah ya saka wa 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alkhairi. Allah ya biya buƙatunmu, Allah ya biya buƙatunsu na alkhairi. Allah ya haɗa mu da alkhairan duniya da lahira. Allah ya tsare mu da dukkan sharrorin duniya da lahira. Allah ya ƙara mana da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna da kyakkyawan rabo a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Wanda ba alkhairi ba Allah ya musanya mana su zuwa ga alkhairi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.